Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Rawanin Tsiya kashi na 5 na marubuciya Fadila One. Hajiya Balaraba ta ɗauki nauyin kawo muku shi, da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Bayan wasu kwanaki. A yau kwana 3 kenan da Hanifa ta fara aiki a kamfanin mahaifinta. Kamar yadda ta tsara, kwana 2 kawai ta yi a Dubai, sai da Papa ya ƙara mata miliyan 1 saboda ƙorafin da ta dinga yi. Ta yi shopping na kayan sawa masu kyau duk da babu yawa tunda kuɗin ba a bata da yawa ba yadda ta buƙata. Hanifa duk yawan kayan da take da su a closet ɗinta ba su ishe ta ba, kullum burinta shi ne ta sa sabon kaya, don haka ne kullum tana kan hanyar yin shopping. Hanifa ta so a bata ofis ɗin Sadiq amma sam Papa ya ƙi. Asali dai an bata wani ofis ne a kusa da na Sadiq ɗin tunda dai a department ɗin shi za ta dinga aiki. Papa ya sa an gyara mata ofis ɗin yadda take so, duk da ɗan ƙarami ne babu laifi, an ƙawata shi da kayan zamani na gani na faɗa. Hanifa dai ta yi ƙorafi sosai wanda dai kamar dai yadda aka saba da lallashi Fafan nata ya shawo kanta. Kamar yadda Papa ya buƙata ta yi aiki tare da Sadiq ta amince, yanzu ta ajiye mafarkinta a gefe, kawai burinta a yanzu shi ne ta wulaƙanta Sadiq ɗin. Wannan shi ne ƙudurin da ta ɗauka kuma sai ta cim mai kafin ta ɗauko burinta a kamfanin. Ta tabbatar babu wanda ba shi da skeleton a closet ɗin shi, don haka ta ƙudiri niyyar gano wani abu wanda Sadiq ɗin baya so a ta ɓangaren shi domin ta cutar da shi a kamfanin. To fa, a kwana ukun da ta fara aiki a kamfanin sau ɗaya ta ga Sadiq, shi ma tana tsaye a floor ɗinsu ta hango shi yana fita daga kamfanin. Kamar yadda ta yadda ta ji ana production ne shi ya sa ma abin da ya fi damunta a kamfanin suka zama very busy domin ana haɗa kaya, don haka shi da ita ba su haɗu one by one ba, wato ba su haɗu fuska da fuska ba. A cikin kwanaki ukun nan da ta fara aiki a kamfanin kuwa ta takura ma ma'aikatan kamfanin. Hanifa dai komin tsufan mutum idan kai mata ba daidai ba sai ta wulaƙanta ka. Tunda ta zo kowa yake ƙoƙarin yin taka tsantsan domin kuwa babu wanda ya shirya barin aiki a sanadiyyarta. A yau ɗin dai ba ta shigo ofis ba sai wajen ƙarfe 10. Tana sane cewar lokacin zuwa aiki a kamfanin ƙarfe 8 ne kuma ta sani cewar akwai hukunci da ake wa masu makara. Babu wani doka na kamfanin da ba ta sani ba tunda an ba ta ƙa'idoji kuma duka sai da karanta kafin ta fara aiki. Kamar dai yadda ta saba, tunda ta shigo ma'aikatan kamfanin suka dinga gaishe ta wanda ko kallo ba su ishe ta ba. Tana tafe cikin isa da gadara wai ita 'yar mai kamfani. Sanye take cikin wata baƙar jumpsuit, ta yi masifar kyau a cikin kayan sai baza ƙamshi take yi. Bayan ta yi signing ɗin wani e-machine ne ta ci gaba da tafiya. Sai kallonta ake yi saboda kyau da ta yi, tana tsaye tana jiran elevator ya sauka ƙasa. Ai kuwa ko da ya sauko ya buɗe Sadiq ta gani ya fito. Kamar yadda ta saba sai da kyan nan nashi ya taɓa zuciyarta. Yana ganin ta kuwa ya kalli agogon hannun shi ya ga 10 ta wuce. Hanifa ta danna mishi harara za ta ratsa ta gefen shi ne ta ji ya ce, "Me yasa kika zo ofis a makare?" "Excuse me," ta faɗa tare da tsayawa tana kallon shi a wulaƙance. "Nan gaba da za ki zo ofis a makare ba tare da kin ɗauki excuse ba a wajen HR kamar yadda aka yi muku gargaɗi." Bai tsaya jiran abin da za ta ce ba ya yi tafiyar shi. Hanifa wacce ta cika da haushi ne ta bi bayan shi da sauri.
A lokacin da ya kai tsakiyar hall ɗin ne ta ya jiyo muryarta tana faɗin, "Waye kai? Waye kai da kake gaya min abin da zan yi a kamfanin babana?" Gaba ɗaya kowa ya tsit yayin da hankulansu suka dawo kansu. Dama dai gaba ɗayansu ma'aikatan kamfanin sun san duk ranar da rigima ta shiga tsakanin Hanifa da Sadiq akwai matsala. Sun sani cewar mutum ne wanda baya ɗaukan iskanci ko kaɗan. Sun sani cewar ba zai ɗauki wulaƙancin Hanifa ba. Karo na farko suna sa a ransu an samu wanda zai saita mata hankali ba tare da tsoro ba. Ni kuwa na ce ta yaya hakan za ta faru bayan da gaske kamfanin babanta ne? Don ta yi latti za a ce ta je wajen HR ta ba da uzuri. Ni da kamfanin babana za ka zo ka fi ni iko? Me ruwanka da lokacin da nake zuwa aiki? Kai nake ma aiki? Wani baƙo da kai kawai ka zo garin gatsau ka ce za ka shishshige min. Ni da kamfanin babana. Ina ji ma asiri kai mishi, ta faɗa da ƙarfi yadda kowa zai ji. Gaba ɗaya tension ya cika ma'aikatan ganin abin da yake faruwa. Sadiq wanda ya juyo yana kallon ta ya jira har ta gama maganar ne ya ce, "Kin gama?" Ta ce, "Eh, akwai abin da za ka iya yi min ne?" Ji na yi ya ce, "Ina HR yake?" Musbahu wanda shi ne a matsayin head HR na kamfanin ya ce, "Ga nan yallaɓai." Ya ƙaraso wajen Sadiq da sauri. Dama dai ya sauko ƙasa yana tabbatar da wani report ne, shi ne ya tarar da cakwakiyar Hanifa da Sadiq. Sadiq ne ya kalle shi ya ce, "A ƙarƙashin doka, wane doka ya kamata a yi wa wanda bai bi umarni ba?" Cikin girmamawa HR ya ce, "Za a ba shi suspension ne na sati 2, wato za a dakatar da shi." Ya ce, "To ka rubuta mata suspension na sati 2." Tun kafin ya rufe baki ma'aikatan kamfanin suka zaro idanuwa cike da mamaki yayin da suke ta kuskus. Su kam sun sani cewa Fafa yana ji da Sadiq a kamfanin, to amma kuma a matsayin shi har ya kai ya ba 'yar shi suspension, wato ya dakatar da ita. Hanifa wadda ta ji abin da ya ce gani na yi fuskarta ta cika da mamaki yayin da ta kasa magana. Ya ce, "Eh, an yi suspending ɗinki na sati 2," ya faɗa yayin da ya kalle ta cikin ido. Daga nan ya kalli kowa ya ce, "Kowa ya koma aikinsa." Ya juya ya nufi customer service office wanda dama can zai je. Nan da nan kowa ya watse yayin da suke ta murna na yadda Sadiq ya ma Hanifa ko banza ya rama musu wulaƙancin da take yi musu. Amma dai suna jiye mishi abin da zai biyo baya, sun san yadda Fafa yake ji da 'yar tashi. Hanifa wacce take tsaye still gaba ɗaya mamaki ya sa ta kasa motsi. Gani ne hawaye sun fara bin fuskarta wanda ta yi saurin gogewa da sauri ta juya ta nufi hanyar ofis ɗin Fafa wanda yake can saman gidan. A lokacin da ta shiga elevator ne na ga ta duƙe ƙasa ta fashe da kuka. Karo na farko da wani yake wulaƙanta ta a gaban mutane. Karo na farko da wani mara mahimmancin mutum ya sanya ta zubar da hawaye. Ta yaya za ta yafe mai a hakan da ya mata? Gani ne ta miƙe tsaye ta share hawayenta sannan ta ce, "Yau sai dai Fafa ya zaɓa ko ni ko shi." Fafa wanda yake zaune a ofis ɗin shi yana waya da wani client ɗin shi daga ƙasar Uganda ne ya ganta ta shigo ofis ɗin shi a yamutse. Jina ya ce, "Zan kira ka Mr. David." Bayan ya kashe wayar ne na ga ya miƙe tsaye da sauri ya zagayo yayin da ta rugo tare da rungume shi ta ƙara fashewa da kuka. "Baby, me ya faru? Me yasa kike kuka? Wani abu ne ya faru?" Ya faɗa hankalin shi a tashe. Cikin kuka ta ce, "Papa, Sadiq ne." Ajiyar zuciya ya saki sannan ya ce, "Me ya yi miki? Zo mu zauna ki faɗa min abin da ya miki."
Daga nan ya ja ta zuwa mini lounge ɗin shi ya zaunar da ita, sannan shi ma ya zauna gefenta ya ce, "Ina sauraron ki." Daga nan kuwa ta fara ba shi labarin dukkanin abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe ba tare da ta ƙara ko ta rage zancen ba. Wani abu a rayuwarta shi ne ba ta ƙarya, ko da ita ce ba ta da gaskiya tana faɗan gaskiya, domin kuwa a cewarta tunda ta fi ƙarfin kowa babu wani amfanin ta yi ƙarya. Don haka duk da wani lokacin idan har mahaifin nata yana ba ta rashin gaskiya, amma dole sai ta faɗa. Bayan ta gama da ba Papa labarin abin da ya faru ne na ga ya girgiza kai cike da wani irin yanayi. Gyaran murya ya ce, "Baby." Ta ce, "Na'am Papa." "Abin da kika yi sam ba daidai ba ne. Sadiq ya faɗi miki gaskiya ne ba wani abu ba. Kin zo aiki a latti wanda hakan ba daidai ba ne, kuma kin sani tunda kin karanta a doka kafin ki fara aiki a nan. Sannan da ya gyara miki, me zai sa ki gaya mishi irin waɗannan maganganu? Maganganunki wannan ya nuna rashin ɗa'a a ciki. A tsarin kamfanin nan tabbas duk wanda ya rashin ɗa'a ga na sama da shi dole ne a hukunta shi. Kin ga yanzu a matsayinki na 'yata, idan ba ki tafi wannan dakatarwa na sati 2 ba, ma'aikatan kamfanin nan za su ga kamar an nuna musu bambanci." "Yanzu Papa kana goyon bayan shi kenan? Yanzu shi kenan duk abin da Sadiq ya ce a yi a kamfanin nan shi ne za a yi? Me yasa kake min haka ne? Kamar ka fi son shi fa a kaina," ta faɗa tana kuka. Papa ya rungume ta tare da faɗin, "Ki yi haƙuri baby, ba komai ba ne, amma ina so ki sani babu abin da Sadiq ya yi da zai sa na tuhume shi. Ki yi haƙuri kin ji? Ki yi ƙoƙari idan kin dawo ki nutsu saboda ku daina samun matsala. Ina so ki koyi aiki a wajen Sadiq ne saboda lokaci yana tafiya." Ni kuwa na ce, "Lokacin me?" Kuma haka ne, a matsayinki ya fi na kowa a zuciyata. Ina so ki zama mace ta gari, don Allah to ki zama. Hanifa dai yanzu ta fara shawarar ko dai kawai ta rubuta takardar ajiye aiki ne ta bar kamfanin ta huta. Tunda ta yi ta tsani ta buɗe idanuwa ta ga Sadiq, kuma daga yadda take gani tana aiki a kamfanin nan dole za ta gan shi, tunda dai da alamu Papa ba da niyyar korar shi. Bayan haka ma faɗi yake yi yana so wai su yi aiki tare domin ta koyi aiki daga Sadiq. Sai kuma ta ga lallai idan ta ajiye aiki kamar ta ji tsoro ne ta kasa. Hakan zai ta amshi rashin nasara da kanta ne. Don haka dole ta zama jaruma. Dole ne ta gano wani abu ne da Sadiq ɗin baya so, me wani naƙasinsa da za ta yi amfani domin ganin ya bar wannan kamfanin. Gani na yi ta share hawayen fuskarta yayin da ta ce, "Shi kenan Papa." Tunda ma'aikatan kamfanin suna sa ran ganin Papa ya shigo cikin maganar rigima Hanifa da Sadiq har suka gaji domin sun ji shiru. Abu na gaba dai sai ji suka yi ta karɓi takardar dakatarwar kuma ta tafi. Kenan Sadiq ya ci nasara. Wannan ne karo na farko an samu wanda ya gama da Hanifa a karo na farko. An ƙara ganin girma da muhimmancin Sadiq a kamfanin. Ya tabbatar ma mutane lallai yana da muhimmanci a wajen mamallakin kamfanin. Su kamar ga Allah sun yi farin cikin tafiyar Hanifa, domin kuwa ko banza za su huta har tsawon sati 2, ɗan kwana 3 kawai da ta yi a kamfanin sun ji jiki. Abin mamakin shi ne lokacin da aka zauna a management meeting gaba ɗaya, Papa da kanshi ya yi maganar Sadiq na abubuwan da yake yi na daidai, musamman akan dakatarwar da ya yi ma Hanifa a dalilin rashin kunyar da ta yi mishi a matsayin shi na sama da ita. Ya ƙara jaddada ma'aikatan kamfanin da su bi doka da oda na wannan kamfani kamar yadda aka gindaya.
Domin kuwa tun da har za a iya ɗaukar mataki a kan 'yar mai kamfanin, to lallai babu wanda za a bari. Hakan ya zama kamar an tauna aya ne domin tsakuwa, an tauna tsakuwa ne domin aya ta ji tsoro. Ni kam na ce to fa abu dai sai gaba-gaba yake. Daga fara aiki kwana 3 sai dakatarwa. Lallai Hanifa ta haɗu da wanda ya fi ta bala'i. Masu sauraro, kar ku manta Sadiq dai ma'aikaci ne a kamfanin, Hanifa kuma 'yar mai kamfanin ce. Ga shi ya dakatar da ita a dalilin rashin kunyar da ta yi mishi, wanda a tsarin kamfanin laifi ne babba. Ga Fafa shi ma ya goyi bayan shi duk da 'yar shi ce kuma tsarin kamfanin ne ya zo da haka. To amma Hanifa ce fa 'yar shi ɗaya tak da yake masifar ji da ita. Me isa duk rikicin da aka yi baya taɓa ganin laifin Sadiq a nan duk wani abin da ya mata? Sadiq fa ma'aikaci ne kawai a wannan kamfanin. Anya kuwa kuna tunanin babu wata a ƙasa? To ku ci gaba da biyo mu dai domin jin abin da zai faru. Bayan wasu kwanaki. A yau da daddare suna zaune a main dining na gidan Papa, Mami, Hafiz da Sadiq. Tun bayan sallar isha'i Sadiq ya zo gidan ya ajiye ma Papa wani fayil a dalilin zai je Abuja washegari, don haka ba zai je ofis ba. Fafa ne ya takura a kan lallai ya zauna ya yi dinner kafin ya tafi, tunda dai ba mata gare shi ba balle ya sa ran idan ya koma gida zai tarar da an dafa mishi abinci. Da farko Sadiq ya dage a kan ba zai tsaya ba, amma Papa bai amshi wannan uzurin nasa ba, don haka ya haƙura ya zauna. Cikin sa'a kuwa dama Hafiz ya dawo tun shekaran jiya, sannan hakan ya ba su damar suka haɗu a karo na farko. Kun san halin maza, babu ruwansu, tuni suka ɗinke wa juna. A yanzu haka idan ka kalle su yadda suke cin abinci suna hira, za ka rantse dama sun san juna. Kuma sai tattaunawa suke gaba ɗaya. Domin kuma karatu ɗaya suka yi a makaranta guda ɗaya. Duka makarantar suka yi kuma course guda ɗaya. Shi ya sa suka yi saurin fahimtar juna. Fafa da Mami sun ji daɗi sosai yadda suke hira suna ta raba basirorinsu. Kowa yana baje ilimin da ya samu. Kana nufin Professor Wilson yana nan? Sadiq ya tambaya cike da mamaki. Hafiz ya ce wallahi yana nan, ya faɗa yana dariya. Na rantse mutumin nan yana son boko, duk da ya tsufa ba zai je ya huta ba. Na tuno lokacin fa da ƙyar yake tafiya, kuma ga shekara 6 kenan da suka wuce. Ya ce ai kuwa yana nan, a hakan yake lectures, amma kuma hakan yana da kyau. Gaskiya duk waɗanda suka samu dama zama ɗaliban shi sun yi lucky kuwa, domin kuwa malami ne mai daraja kuma yana fahimtar da ɗalibai yadda za su yi karatu. Ya ce eh, haka ne, na yarda da kai, shi ya sa ma Harvard suka riƙe shi, Hafiz ya faɗa yana murmushi. Sadiq ya ce to ka gaya min yanzu da ka gama meye plan ɗinka? Sadiq ya tambaye shi. Ya ce a'a, yanzu dai ban sani ba gaskiya saboda ina so ƙwaƙwalwata ta huta. Tun kafin Hafiz ya ƙarasa magana ne Sadiq ya kalli Papa ya ce yallaɓai, ban yarda da wannan ba. Ina ganin ya kamata ya fara aiki a Bugaje Industries. Shi ne mutum da ya kamata ya yi replacing ɗina. Ni kuwa na ce me? Wanda zai yi replacing ɗinka kuma? Papa ya ce ai dama wannan yana daga cikin burina. Hafiz da Hanifa su yi aiki a kamfanina. Amma tun da ka kusa tafiya, ina tunanin Hafiz dai shi zai yi joining. Sannan idan ka gama coaching Yahaya, shi kuma sai ya yi coaching ɗinsu. Ya ce okay sir. Hafiz ma wanda yake sauraron su ne ce ikon Allah. Kawai kuna zaune sai wani yanke min hukunci kuke bayan ina nan.
Papa wanda yake murmushi ya ce, "Ai tun kana ƙarami na sani cewar duk wani abunka, duk wani hukunci da na yanke a kanka ba ka bijirewa, kuma na san hakan ma ba zai sa ka bijire ba. Yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa nake son ka kenan ɗana. Burina dama shi ne da kai da Hanifa ku yi taking over idan kun gama karatu. Sannan kuma yanzu duk kun dawo kafin Sadiq ya tafi, at least za ku koyi abu ɗaya ko biyu daga wajen shi. Sannan Yahaya zai ƙarasa muku duka wani abin da ya dace ya muku." Ya kalli Mami ya ce, "Ke kuma fa?" Murmushi ta yi sannan ta ce, "Eh, ni ma haka. Allah ya saka da alkhairi." Sadiq ya ce, "Eh, ni ma na yadda da haka," ya faɗa yana murmushi ya da kashe ma Hafiz ido ɗaya. Hafiz dai murmushi kawai ya ce, "To ya zan yi? Allah ya bani ikon riƙe kujerar da za a bani cikin amana." Gaba ɗaya suka amsa da amin. Ƙamshin turarenta ne ya bugi hancin su. Hanifa ce take saukowa daga stairs ɗin yayin da take jiyo hirarsu. Baƙuwar muryar da ta ji a tsakaninsu ne ya sa ta tsaya tana sauraron hirar tasu. Ta gane cewar Sadiq ne, duk da ta tsane shi ba za ta taɓa jin muryar shi ta kasa ganewa ba. Muryar shi mai bala'in tsada da daɗin sauraro. Ko da ta ƙaraso dining ɗin, gaba ɗayansu kallonta suke yi banda Sadiq ma, wanda tun tana shigowa da ya san ita ce kawar da kanshi ya wayar shi ma ya ɗauka ya ci gaba da dannawa. To 'yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam.